A duk shekara akan haifi yara kimanin 300,000 da ciwon sickle cell. Kaso 50 na waɗannan yaran ana haihuwarsu ne a Najeriya, kuma kusan kaso 75 na duk yaran da suke da ciwon a duniya ana samun su ne a ɓangarorin ƙasashen da suke da ƙarfin tattalin arziki. Kowane mutum ɗaya cikin mutum huɗu na Najeriya yana ɗauke da nau'in ciwon da ake kira sickle cell trait, wanda zai iya gadar da shi ga zuri'ar shi. Alƙaluma sun nuna cewa kaso 2 na 'yan Najeriya suna da ciwon sickle cell. Shin akwai wasu hanyoyi da bincike zo da su wanda za a warkar da ciwon ko a rage raɗaɗin shi ko tasirinsa ga masu fama da shi? Irin waɗannan tambayoyin da amsoshinsu za su zo muku a cikin shirye-shiryen Arewa 24 a wannan wata na Oktoba. Sunana Dr. Ibrahim Musa, ƙwararren likita ne ni a ɓangaren cututtukan da suka shafi jini.